To fa, da ƙarshe an gano kan cewa fa Kilishi, ko mu ci muku yaya Kilishi, ita ce wacce ta shirya dukkan wani al'amari, wanda ita ce wacce ta shirya kan cewa wato Fa'iza da kuma Amira da kuma Shamsiya domin da su je ɗakin wato matar Abba Galadima, wato Sumayya, domin da su je su takale ta faɗa. Idan har ta nuna musu zafi, to sai su yi abin da ya kamata, su nuna mata kan cewa ta kashe wato Shamsiya. Hakan ne yasa wato zai ba su damar kan cewa fa wato Sumayya ta bar wannan gida, domin idan aka ce ta yi kisa, kama daga mai martaba, Fulani da masu sauran 'yan gida za su goyi bayan kan cewa Sumayya ya zama dole ta bar wannan gida. Wannan na faruwa a cikin gayataccen shirin nan mai suna Labari Na mai dogon zango. Amma kafin nan, idan wannan ne kasancewar ka na zuwa farko wannan tasha ta mai albarka mai suna Duniyar Shari TV, muna ga mai ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun dora. Har yanzu dai muna nan a cikin ƙayataccen shirin nan mai suna Labarin Na mai dogon zango, wanda ya kasance cewa wato yaya Kilishi asirinta ya riga da ya tono, ko bayan yacce ta damu kan cewa sai an kai wato Sumayya zuwa ga ofis ɗin wato hukuma, ma'ana police station, domin inda suka haɗa baki da wato yayan wato Shamsiya, kuma ya je kai ƙara zuwa ga ofisin wato ofis ɗin wato police, ma'ana jami'an tsaro, wanda suka zo suka tsorata bincike, suka ce kamata a fara kai ta asibiti domin likitoci su tabbatar mata da cewa, domin asibiti, ma'aikatan asibiti su tabbatar mata da cewa wato Shamsiya ta mutu ko bata mutu ba.
asibiti
Sai dai ko bayan binciken da wato hukumar asibiti ta tabbatar, inda ta sa mata wasu injinan gwaje-gwaje, suka tabbatar mata da cewa fa Shamsiya bata mutu ba, ta ɗauki doguwar suma ne, wacce suma ta a yi tunanin ta mutu, inda mutum ba shi da ilimin kan cewa mutum ya mutu ko bai mutu ba. Ma'ana akwai wani ilimi da ake karanta na wato shi kanshi na lafiya, wanda idan mutum ba shi da wani ilimi ba zai gane kan cewa mutum ya mutu ba, wanda zai yi tunanin numfashinsa zai ɗauke, idonsa zai karkafe, amma doguwar suma ce wacce ake iya kamar sati 2 ma ana wannan doguwar suma. Wannan ne yasa wato ko bayan farfaɗowarsu, inda suka ce ya kamata a basu ita domin da ita ma za su yi bincike a kanta. Ko bayan ya ce wato Sumayya ta yi musu bayani dalla-dalla, inda Abba Galadima ya ce mata duk abin da suka tambaye ta ta faɗa musu gaskiya, kar ta yi musu ƙarya, wanda ta musu bayani dalla-dalla, inda ta fara faɗa musu kan cewa
dalla-dalla, inda ta fara da cewa gaskiya dai ni dai abin da ya faru da ni lokacin da na dawo zuwa ga gidan Abba Galadima, wanda nake cikin farin ciki, kuma wato Abba ya faɗa min kan cewa fa mai martaba yana farin ciki da dawowata tare da yayarsa, suna mugun farin ciki da ni. Ta ce masa kuma bayan nan ya faɗa min mai martaba ya haɗa min shagali mai girma, wanda shiga ɗaki na ko minti 10 ban ba, inda da Shamsiya da Amira suka faɗo min zuwa ɗaki. Sai dai na yi tunanin kan cewa komai ya riga ya wuce, inda Amira da Shamsiya, wato Amira ta fara faɗa wa Shamsiya kan cewa ta yi mata abin da ya kawo su, kada fa wato mijina ya dawo, wato Abba Galadima. Sai dai sun fara gaggaya min magana, inda take faɗa min kan cewa ta ci nasara a kanta, sannan kuma za ta bar ta ta sani komai dare ko wuya sai ta auri Abba Galadima. Ta ce hakika na ji zafin wannan magana, amma ganin kan cewa kan na nuna mata na ji zafi, na nuna mata kan cewa Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Daga ƙarshe dai ta faɗa masa kan cewa Amira ita Shamsiya ita ce wacce ta fara takalata da faɗa, inda ma'aikata suka yi ta rubutu. Sai dai bayan ko sun koma gurin Shamsiya, inda ta farfaɗo, suka fara mata interview. Sai dai Shamsiya ta fara wa'in wa'in, inda ta fara ba kai ba gindi dai bayaninta. Sai dai a bayanan da wato ta fara bawa 'yan sanda, inda police suka tabbatar da cewa fa wannan bata da gaskiya, akwai lamarin da take boya. Hakan ne yasa suka matsa ta, inda ta faɗa musu kan cewa ita fa wannan abin da ta yi ba kowa ne nan ya haddasa mata ba, yayi Kilishi ce ta shirya mata wannan domin da ta ga wato Sumayya ta bar gidan, domin da ta maye gurbin Sumayya a gurin wato Abba Galadima. Wannan ne yasa wato Abba Galadima ya ce to wannan lamari dai tunda ya zo da haka, ya kamata ita ma a hukunta ta, kamar yadda suka haƙiƙice kan cewa sai an hukunta matata. Sai dai mai martaba sarki ya yi mamakin wannan lamari, inda ya ce, inda ya fara da hasbunallahu wa ni'mal wakil, tare da cewa wato Kilishi ba za ta ga annabi ba, domin halinta ya riga ya fi ƙarfin zuciyarta, zuciyarta ta fi ƙarfin halinta ga baki ɗaya, domin ta riga da ta zama mummuna, mai mummunar zuciya kuma mai mummuna a fuska. Wanda daga ƙarshe dai aka ce ita ma ya kamata a kamo ta. Yanzu dai maganar da ake yi, police tabbatar da cewa fa haƙiƙa hukuma ba za ta bar Kilishi ba, dole sai ta hukunta ta, wanda ake tunanin kan cewa za su hukunta ta akan cewa fa za ta tafi gidan kaso, ma'ana gidan gyaran hali. Kuma mai martaba ya yarda da cewa a kai ta gidan gyaran hali, domin ba ta jin maganarsa, ba ta jin maganar kowa a cikin wannan gida.
Ku bayyana mana ra'ayinku game da wannan shiri da muka baku na Labari Na mai dogon zango. Amma kafin nan, muna ga mai roƙonka ka kasance da wannan tasha ta mai albarka mai suna Duniyar Shiri TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Kada dai a manta, wannan tasha na kawo muku labarai kamar haka ko shirin fina-finai kamar haka, Labari Na, Gidan Sarauta da ma sauransu.